Yau ranar Lahadi 24 ga watan Satumba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanan labarai.
Akalla mutane 30 suka sami raunuka sa'ad da wani jirgin kasan dakon kaya ya yi taho mu gama da wani jirgin fasinja a gabashin Pakistan. Ma'aikatan ceto a Somalia na ci gaba da tona baraguzai domin ɗebo ƙarin gawarwaki bayan wani bam na mota da ya tarwatse ya kuma kashe sama da mutane 12. Dakarun Isra'ila sun kashe Falasɗinawa biyu, ciki har da wani mayakin ƙungiyar Hamas, a wani samame da suka kai a yammacin gabar kogin Jordan.
To, Allah ya kyauta, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a cewa yaƙi wato hukumar yaƙi da fasa kwabri ta Najeriya na shirin ɗaukar matasan da ke yankunan iyakoki aiki don samar da tsaro da kuma aikin yi.
Za su ɗauki matasa maza da mata da na kammala makarantun sakandare da ma jami'a da suka yi digiri daga wannan yanki na al'ummomin da ke iyakokin Najeriya don su shiga aikin kwastam.
Haka kuma za a ji cewa gwamnatin ƙasar Ghana ta sanar da ƙara fiye da kashi 60 cikin 100 akan farashin da take siyan koko a hannun manomanta.
Shi dai matsala ɗaya ne, saboda farashi ne. In ka duba, in ka bincika compare, kana kamar nasu na ɗan sama kadan. To kaga haka ya bari manoma da yawa, ya kawo ma kasan babban matsala.
Daga nan za mu ji cewa wato gwamnatin jihar Sokoto a Najeriya ta tsara amfani da mazaɓu don raba tallafin rage raɗaɗin talauci a jihar. Sai kuma shirin matasa a duniyar gizo da kuma wasu daga cikin ra'ayin da kuma sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa duka sai mun fara shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Akalla mutane 30 suka sami raunuka sa'ad da wani jirgin kasan dakon kaya ya yi taho mu gama da wani jirgin fasinja da sanyin safiyar yau Lahadi a gabashin Pakistan. Hukumomi sun ce an kaddamar da bincike kan lamarin, kuma an dakatar da ɗaya daga cikin direbobin jirgin kasan da mataimakinsa da kuma wasu ma'aikata biyu sakamakon hatsarin. Jami'in hukumar sufurin jiragen ƙasa Shahid Aziz ya ce lamarin ya auku ne a gundumar Sheikhupura kusa da tashar Kila Sattar Shah. Ya ce akasarin waɗanda suka ji rauni an yi musu magani a nan tashar jirgin ƙasan, yayin da kuma waɗanda suka sami munanan raunuka aka kwashe su zuwa asibiti. Haɗuran jiragen ƙasa sun zama ruwan dare a Pakistan sakamakon tsufan tsari da kuma kayan aikin sufurin jiragen ƙasar. Ma'aikatan tsaron, wato ma'aikatan ceto a tsakiyar Somalia suna ci gaba da tona baraguzai domin ɗebo ƙarin gawarwaki a yau Lahadi bayan wani bam na mota da ya tarwatse ya kuma kashe sama da mutane 12, a yayin da kuma ya wargaza gine-gine. Wani dan kunar bakin wake ne ya tuka motar wadda ke makare da bama-bamai zuwa wani shingen bincike na jami'an tsaro a garin Beledweyne a jiya Asabar, lamarin da ya tada bama-baman wanda ya sanadiyar mutane da dama suka makale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine. 'Yan sanda sun faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP a yau Lahadi cewa adadin waɗanda suka mutu ya haura mutane 13 da aka ba da sanarwa da farko, to amma ba su bayar da ainihin adadin ba. Shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mahmud ya jajantawa waɗanda haɗarin ya shafa tare da jaddada shan alwashin kawar da mayaƙan Al-Shabab waɗanda ke yada ayyukan ta'addanci kan gwamnatin ƙasar fiye da shekaru 15. Kawo yanzu ba wata ƙungiyar da ta fito ta ɗauki alhakin kai harin na bam ɗin na jiya Asabar, wanda ya zo bayan gwamnatin ta Somaliya ta bayyana cewa tana fuskantar koma baya sosai a yaƙi da take yi da 'yan tada ƙayar baya masu alaƙa da Alƙa'ida. Dakarun Isra'ila sun kashe Falasɗinawa biyu, ciki har da wani mayakin ƙungiyar Hamas mai tsatsauran ra'ayin Islama, a wani samame da suka kai kan wani sansanin 'yan gudun hijira da ke yammacin gabar kogin Jordan da aka mamaye a yau Lahadi, kamar yadda ma'aikatan ceto da ƙungiyar Hamas suka bayyana. Shaidun gani da ido sun ce dakarun na Isra'ila sun kai samame a sansanin Nur Shams kusa da birnin Tulkarm da sanyin safiyar yau Lahadi, wanda ya haifar da arangamar bindiga ta tsawon sa'o'i da mayaƙan Falasɗinawa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gudanar da wani aikin yaƙi da ta'addanci ne a sansanin, ta kuma tarwatsa wata cibiyar tsare-tsaren mayaka da ke kumshe da na'urorin kwamfuta da kyamarorin ɗaukar hoton sintiri, tare kuma da ababen fashewa da dama da kayayyakin har haɗa bama-bamai. A cikin sanarwar da ta fitar, rundunar sojin ta Isra'ila ta ce a lokacin samamen waɗanda ake zargi sun buɗe wuta tare da jefa gurnati kan sojoji, waɗanda su kuma suka mai da martani da harba bindiga. An kuma harbi wasu mutane a arangamar, kuma wani sojin Isra'ila ya sami rauni.
Ƙungiyar Hamas da ke ci gaba da faɗaɗa ayyukanta daga sansanin na Gaza da kuma gabar yammacin kogin Jordan ta ce ɗaya daga cikin mutanen, Osaid Abu Ali mai shekaru 21, na daga cikin mayakanta.
To nan ba da jima ba, Murtala zai sake damar da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan, a ƙoƙarin da take na daƙile safarar makamai da wasu haramtattun kayayyaki zuwa cikin Najeriya, Hukumar kastam ta ƙudura aniyar ɗaukar matasan da ke yankunan iyakoki aiki don kashe tsuntsu biyu da dutse guda. Wakilin Hassan Umar Tambuwal na ɗauke da wannan rahoton.
A ƙoƙarin da take yi na hana yin safarar makamai da wasu haramtattun kayayyaki zuwa cikin Najeriya, hukumar hana fasakwabri ta Najeriya, Custom, za ta ɗauki 'yan asalin mazauna iyakokin Najeriya don samun nasara ga wannan niyya. Shugaban hukumar kwastam na ƙasa, Basiru Adewale Adeniyi, ya ba da wannan tabbaci a lokacin da ya kai wa basaraken Ilaro, wato Oba Kayinde Adeboye Badewale Olugbenle, ziyara a fadarsa da ke Ilaro kusa da yankin iyakar Idiroko da ke jihar Ogun.
As part of our community responsibility programs, we will make recruitments of young adults, young school leavers, young graduates from these border communities an integral and deliberate part of our recruitment policies.
Mr. Basiru Adewale Adeniyi, a game da nauyin da ya rataya a wuyansu na yi wa al'ummar kan iyaka tsare-tsare, za su ɗauki matasa maza da mata da na kammala makarantun sakandare da ma jami'a da suka yi digiri daga wannan yanki na al'ummomin da ke iyakokin Najeriya don su shiga aikin kwastam don su ba da tasu gudunmuwa na tsaron ƙasa. Kuma wannan yana cikin manufofi da ƙa'idodin aikin kwastam. Controller General na hukumar kwastam ɗin na Najeriya ya ci gaba da cewa ɗaukar matasan yankin boda-boda aiki zai taimaka sosai a gano mashiga da mafita da ke cikin daji inda ake shigowa da fita da makamai da wasu nau'o'in haramtattun kayayyaki. Ya buƙaci jama'ar da ke zaune a yankunan iyakokin Najeriya da su mara wa ƙoƙarin hukumar kwastam na tsaftace ƙasar a game da haramtattun makamai da kayayyaki. Tun farko da yake mara balale da Controller General na kwastam ɗin, basaraken Ilaro Oba Kanyede Adeboye Badewale Olugbele, ya yi kira ga shugaban kwastam ɗin da su sama wa mutanensu abin yi don hana su shiga haramtattun ayyuka.
Idle hand will always find something to do. Let our people find something legitimate to do at the border.
Oba Kanyede Olugbele ya ce ya kamata mutanen su su samu aikin yi, don wanda ba da aiki dole ya nemi yin wani abu. A bari mutanen su sami halittattun ayyukan yi a iyakokinmu. Oba Olugbele ya kara da cewa idan mutane ba su da ayyukan yi, yakan sa su su yi duk abin da sun ka gani, ciki har da taimakon masu fasa kwabiri, amma ba su aikin yi zai kauda wannan taimako da za su ba masu aikata laifuffuka. Wasu makaɗa da mawaƙa na yankin na Ilaro suna cikin waɗanda na yi wa shugaban kwastam ɗin Najeriya mara balale. Sau da yawa ana zargin mazauna iyakokin Najeriya suna taimakawa masu fasakauri da sauran masu aikata wasu laifuffuka, har da ɓoye musu haramtattun kayayyaki, wanda akan samu taho mu gama da jami'an kwastam, a wani lokaci ma har akan kai ga jikkatawa da rasa rayuwa. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
To a gaida Hassan Umar Tambuwal. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Murtala ya damar da ƙarshen labaran duniya.
Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya kai ziyara a ƙasar Djibouti a yau Lahadi, a matakin farko na rangadin ƙasashe uku na nahiyar Afirka domin ganawa da shugabannin yankin. Ana kuma sa ran zai ziyarci Kenya da Angola. A Djibouti mai masaukin babban sansanin sojan Amurka a nahiyar, Austin ya ce zai gana da shugaba Ismail Omar Guelleh da jami'an tsaro domin ƙarfafa dangantakar tsaro da ke tsakanin ƙasashen biyu. Wataƙila mafi muhimmanci, ana sa ran Austin ya gana da shugaban ƙasar Somalia Hassan Sheikh Mohamud a Djibouti, wanda ke fuskantar ƙarin turjiya daga mayaƙan Al-Shabab a ci gaba da hare-haren soji kan ƙungiyar. Somalia ta fuskanci koma baya a yaƙin da take yi da ƙungiyar Al-Shabab bayan wani kazamin hari da aka kai a garin Coxwayne a ranar 26 ga watan Agusta, lamarin da ya sanadiyar mutuwar sojojin gwamnati da dama tare da gaggauta janyewa daga fagen daga da garuruwan da aka ƙwace daga hannun mayaƙan.
A jiya Asabar akalla mutane 20 suka mutu yayin da wasu 36 suka jikkata a wani harin bam na mota da aka kai a tsakiyar garin Beledweyne.
Murtala Faruk Sanyin da ke na karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Kafin mu koma Najeriya, za mu tsallaka ƙasar Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙara fiye da kashi 60 cikin 100 akan farashin da take siyan koko a hannun manoma a Ghana. A ƙoƙarinta na neman shawo kan matsalar safarar koko zuwa wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka da ita ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da ke mayar da hannun agogo baya. Wakilin Hamza Adams na ɗauke da wannan rahoton.
Akwasi Fojo ya shafe shekaru 20 yana noman koko a ƙauyen Akusi, ɗaya daga cikin ƙauyukan da ake noman koko a Ghana. Kuma sana'ar ɗan nan yake dogaro a kai domin ciyar da iyalinsa. To sai dai matsalan ƙarancin kuɗi da yake samu a sana'arsa ta koko sakamakon rashin tsaye da farashi mai kyau akan koko da suke nomawa ya kai sa ga sayar da wani kashi cikin filin da yake noman koko ga masu hakar ma'adanai domin samun isasshen kuɗin da zai biya wa kansa bukatu.
You see this piece of land?
Na sayar ma masu hakar ma'adinai wannan fili a kan CD 300,000, kuma a yanzu na iya na gina ɗakunan bacci, abin da ban taɓa yi ba tun shekaru 20 da na fara noman koko. A yanzu ina da kuɗi, a don haka ba zai zama mini wani abin damuwa ba in na tsara bishiyoyin koko ɗin nan domin a ringa hakar ma'adinai a kan filin.
On the gold more than cocoa.
Akwasi Fojo na ɗaya daga cikin manoma da suke sayar ma masu hakar ma'adinai gonan koko ɗinsu domin hakar gwal. Sayar da gonan koko tare da fasa koren koko zuwa wasu ƙasashe da ke makotaka da Ghana na daga cikin dalilan da suke sanya harkan koko a Ghana cikin halin koma baya. Wani rahoton da hukumar koko ta ƙasar Ghana ta fitar ya nuna cewa ƙasar ta yi hasaran kusan miliyan 600 na dalan Amurka a bara sakamakon safarar koko zuwa wasu ƙasashe kamar Togo da Burkina Faso da dai sauransu ba bisa ka'ida ba. Rahoton ya kuma ƙara da cewa tsakanin shekarar 2019 zuwa shekarar 2020 Ghana ta yi hatsarin filayen noman koko hekta 19,000 zuwa 20 sakamakon hakar ma'adinai a kansu. To sai dai a wani jawabinsa lokacin taron kaddamar da shirin koko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, shugaban ƙasar Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya sanar da ƙara kashi 63.5 cikin ɗarin kuɗin koko da gwamnati ke siya a hannun manoma, matakin da shugaban ƙasar ya ce wani ƙari ne da ba taɓa ganin irin ta ba.
Today, cocoa prices have increased.
A yau farashin ma'aunin koko tan ɗaya ya tashi daga CD 12,800 zuwa CD 20,943, kwatankwacin 837 na dalan Amurka. Karin da ba taɓa yi ma manoma na koko a Afirka ta Yamma ba tun shekaru 50 da suka shuɗe.
Across West Africa in some 15 years.
To ko shin wannan matakin ƙara wa manoman koko kuɗi zai taimaka? Sa'idu Sulaimana, mai sharhi kan harkan koko a Ghana, ya ce.
Shi wannan ƙari da gwamnati ya yi, kashin gaskiya zai taimaka sosai. An ka ɗauki misali ƙasashen su da suke doka na noma suna ba masu tone zinariya, kaga irin wannan da wannan yake kawo ma ƙasa. Kuma da yawancin su sun doki wannan ƙasan sun ba su ne sabida sun ga in sun yi kokon na wato farashi yana kasa. Sa'annan na biyu kuma an ka duba kuma yadda suke tsallakewa da koko, shi dai matsala ɗayan ne saboda farashi ne. In ka duba, in ka doki ka compare, kana kamar nasu na ɗan sama kadan. To kaga haka ya bari manoma da yawa ne suna kwasan koko suna zuwa suna ba yan wannan, kuma gaskiya ya kawo ma kasan babban matsala.
Yau Asamoah, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar manoman koko a Ghana, ya ce suna farin ciki sosai akan wannan ƙarin kuɗi na koko da aka yi musu. Mun ji daɗi sosai kuma za mu yi aiki tukuru domin haɓaka sashen koko a ƙasar Ghana, ji shi. Faduwan darajar CD bisa dalan Amurka tare da ƙarancin kuɗin da ake saya koko a hannun manoma suna daga cikin dalilan da ya haifar da hasaran kusan miliyan 600 na dalan Amurka. Amma ko wannan mataki zai ƙarfafa gwiwan manoman koko a ƙasar, in ji masana. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To a gaida Hamza Adam, gwamnatin jihar Sokoto ta tsara amfani da mazaɓin zaɓe da rumfunansu wurin raba tallafin rage raɗaɗin talauci a jihar, wanda shine tsari irinsa na farko a Najeriya. Wannan tsari ya zo da nasara ne a daidai lokacin da ake kuka cewar wasu jihohin ana tafka badakalar rabon tallafin, inda gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya bayyana wakilinmu Umar Faruk Musa dabarun tabbatar da tallafin ya kai ga mabukata da jihar Sokoto ta yi.
A jihar Sokoto Mun fidda kuɗi kimanin naira biliyan 5.2 na mu sai wannan abincin mu raba. A jihar Sokoto muna da rumfa da ake jiha kuri'a, rumfa 3,991. Sai muka ce idan muka ɗauko abinci muka raba ƙananan hukumi zuwa ƙananan hukumar mulki, to za su ƙwari wasu. Da akwai ƙaramin hukumar mulkin da adadin rumfa 30, akwai mai 60, akwai mai 80 misali, akwai mai 200. To ka ɗauko abincin da za ka raba mai runwa 80, kawa mai runwa 200, to wani ya ƙwari wani. Amma dai abin da muka yi, sai muka ce za mu raba abincin nan kan rumfa rumfa. Su ma matakin rumfa za ka isko akwai rumfa wadda mutum 50 ko mutum 100 suka rijista, akwai wadda kuma za ka isko mutum 200 har 300. To yadda ake yi lokacin zaɓe haka ne za a yi. Idan aka ɗauko abincin nan aka raba, bisa ga abin da muka ƙididdige, kowace rumfa a jihar Sokoto za ta samu buhu 30 na abinci. Abincin nan akwai masara a ciki, akwai shinkafa a ciki, sannan kuma akwai gero. Idan aka ba da abincin nan rumfa zuwa rumfa, 'yan siyasa za su tsaya. Rumfar da mutum 40 kawai ko 50 suka yi rijista, sai a rage abincin nan daga buhu 30 a aje gefe ɗaya. Rumfar da mutum 50 suka shi ma a rage. Idan aka tara abincin nan na za a yi daidaitu, rumfar ta yawan jama'a a bata. Ɗaya daga cikin abin da sa jihar Sokoto ba mu fara ba da wannan abincin ba sai ranar Atanin mai zuwa, saboda gwamnatin tarayya ita ta ɗauki nauyin ba kowace jiha masara. Kowace jiha za ta samu masara kimanin buhu 44,000. Za a cire mu gwamnatin jihohi waɗannan kuɗin cikin wata 24. Bisa ga dakon da muke jira na a ba da wannan masara ba a basuwa ba, tuni gwamnatin jiha mun fitar da kuɗi kuma mun su wannan masarar kuma ta shigo a faɗin jihar Sokoto.
To, abin da zan so in sani shine, shin wurin rabon nan ya za a yi a tabbatar a sa ido a san cewa ba a kawo siyasa a ciki ba, ko kuma ba a yi zamba kamar da muka ji waɗansu jami'an gwamnati ko 'yan siyasa suna yi a waɗansu jihohin?
E, ai munan batun zamba da Ubangiji bata taso ba. Na farko, mun yi kwamitoci guda uku. Kowace ƙaramar hukuma tana da shugaban da zai raba abincin nan a matsayin kwamishina ko ya ba gwamna shawara ko kuma shugaban ɗaya daga cikin ma'aikatan gwamnati. Haka kuma kowace ƙaramar hukuma mun tura ɗaya daga cikin limaman addinin Musulunci, limamin da ke ba da sallah masallatai, su muka ɗauka, su ma membobi ne. Shugaban ƙaramar hukuma memba ne, ɗan majalisar jiha da aka zaɓa memba ne, ɗan majalisar tarayya memba ne, memba working committee na jam'iyya memba ne. Sannan mun ba da sanarwar cewa wannan abincin da za mu raba, za a raba shi ne domin a rage raɗaɗi da aka samu kan cirewar da aka yi na tallafin mai. Ba abinci da aka ce sai dan jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP ko APGA ba. Mun ba da goron gayyata ga kowa, kuma wannan kwamitoci za su fara rabon wannan abincin ranar Atanin da yadda Ubangiji. Ma'ana, masarar da aka ce za a ba mu bata iso ba, mun aje ta a matsayin wucin gadi. Idan ta zo za mu aje ta lokacin da ake da buƙata a sake rabo, amma dai ba za mu ci da jiran gwamnatin tarayya ba. Mun ba da kuɗi an so wannan abincin kuma an tanade shi, kuma mun biya kuɗi. Za a kashe kanin hukumi cikin wannan weekend din, Asabar da Lahadi, Monday za a fara rabonsa.
Gwamnan jihar Sokoto kenan Ahmed Aliyu a tattauna wasu da Umar Faruk Musa. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu haka a nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 11 da minti 19 na safe. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Wannan lokaci za mu duba ɓangarorin fasahar zamani biyu, wato alfanu da matsaloli, ta yadda suke tasiri cikin al'umma da kuma hanyoyin da za a ƙara inganta amfani da su ta yadda za su taimaka wajen inganta fannoni daban-daban a Najeriya. Alƙalman ƙididdiga dai sun nuni da cewa masu ruwa da tsaki a fannoni daban-daban sun kira akan yadda 'yan Najeriya za su iya samun ƙarin amfanin da fasahohin zamani da intanet ke kawowa cikin al'umma, musamman ganin yanayin da ake ciki a ƙasar yanzu. Farko bari mu sada ku da Dr. Mubarak Ibrahim Mahmud, kwararre a fannin sufuri, kimiyya da fasaha, kuma marubucin littattafai daban-daban, wanda zai mana shimfiɗa akan al'amarin kimiyya da fasaha na zamani.
Salamu alaikum yan uwa da masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, al hakika shi al'amarin kimiyya da fasaha na zamani yana da resussuka daban-daban, musamman ma abin da ya shafi kimiyya da fasaha na yanar gizo, wanda Da kuma yake da alaƙa da duk abin da ya shafi na'urori masu ƙwaƙwalwa, bi ma'ana irin su kwamfuta kenan. To, ko shakka babu, ita duniya da kuma tattalin arzikinta ta daɗe da canzawa daga tsari na amfani da hannu wajen yin komi zuwa tsari na amfani da na'urori wajen ci da sassan tattalin arzikin.